Premier Radio.
Wannan su ne sabbin jiragen ruwa da aka kawo ruwan Bagwai, wanda Sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin ya samarwa da al'ummar yankin. Idan masu bibiyar mu ba su manta ba, a makonnin da suka gabata, mun kawo muku yadda al'ummar wannan yanki suka yi murna da samar musu da waɗannan jirage. Yanzu haka dai, kamar yadda kuke gani, an fara ba wa matuƙa wannan jirage horo na musamman kan yadda za su tuƙa jiragen da kuma matakan kariya da jiragen suka ƙunsa. A gefe guda kuma, an fara gudanar da aikin tashar jirgin. Kowane jirgi yana ɗauke da kujeru 36 da kuma kujerar mai tuƙi. Haka kuma akwai rigunan kariya wanda kowane fasinja zai sanya. Ruwan Bagwai ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane da dama a mabambantan lokuta, wanda hakan ya sanya Sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin ya alƙawarin samar da jiragen ruwa domin magance matsalolin da ke addabar yankin. Ai kuwa Sanata Barau ya cika wannan alƙawari, inda a ranar 26 ga watan Disamba aka kawo sabbin jiragen ruwa guda biyu.
Ya ɗauki mutane da kowa da kowa. Nan da kuke gani tsakiyar ruwan Bagwai.
Jirgi yana tafiya yadda ya kamata.
Da an kammala bawa matuƙa jirgin horo, abin da ya rage shine ƙaddamar da waɗannan jiragen ruwa, wanda ake sa ran za a yi nan da 'yan kwanaki. Suhaib Awal Gwagwarwa, Premier Radio.
Premier Radio.